Wallahi, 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 ko da tsiya, ko da wace irin tsiyar ma, sai mun ci zaɓe a Kano. Ko babu mutum da ya isa, babu mutum da ya isa, ko ɗan mace mai 'yanci, ko ɗan baiwa, ko ɗan ƙwarƙwara, ko ɗan ya ce zo mai ce ta kowa shi, ko ɗan mace mai 'yanci, ko ɗan baiwa, ko ɗan sadaka, ko ɗan waye, wallahi tallahi mun shirya wannan karan a Kano, ba wanda zai mana mu ƙyale shi.
Rigimar Abdullahi Abbas da shugaban jam'iyyar NNPP ta Kano ta ɗauki wani sabon salo, inda kowa yake rantsuwa da Allah ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai ya ci zaɓe.
Muna tabbatar muku wannan karan zaɓe, an ce in daina faɗa, amma ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ko ana ha maza ko ana ha mata, ko me za a yi, ko me zai faru, ko me ta kwanta ba kwanjin sai.
Wannan hukunci dai da shugabannin jam'iyyar suka ɗauka ya tada ƙura matuƙa a dandalin sada zumunta na Facebook da Instagram, inda ake ganin bai dace ba a matsayinsu na shugabannin fati kuma a ji irin waɗannan kalamai na tada hargitsi a cikin al'umma. Waɗanda waɗansu suke ganin cewa waɗannan mutanen ba za su iya tura 'ya'yansu a yi wannan harkar ko da tsiya ko da tsiya tsiyar ba. Wanda waɗansu mutanen suke ba wa talakawa shawara kan cewa kar su kuskura su tura 'ya'yansu a yi ko da tsiya ko da tsiya tsiya, domin in an ci mulkin ma 'ya'yansu ba za su amfana ba sai dai 'ya'yansu. Don haka za a iya halaka 'ya'yan al'umma ne kawai a banza sakamakon wannan maganganu nasu da suka yi na sai sun ci zaɓe ko da ƙarfin tsiya ko da tsiya-tsiya.
Wanda yake gidan gilas in ya ce a jifa, mu ma mun yadda a jifa. Wanda yake gidan gilas ya ce a jifa, mu ma mun yadda a jifa. Wannan shi ya saƙon mu, shi ya saƙon kowa NNPP, shi ya saƙon kowa a jam'iyyar NNPP. In ana son zaman lafiya, muna son zaman lafiya. In ba son zaman lafiya, duk wanda ya ce kule, mun ce cas cas cas. Kowa ya zauna, masu wani aikin su su karasa aikin su, kuma za mu fara zagaye. Wallahi la'azimin da ƙyale ba za mu ƙyale ba, ba za mu bari ba, ba za mu ƙyale ba. Wani ke mafarki ko tani abin da ba na 2019 zai faru a Kano, ƙarya yake yi, ba zai yiwu ba. Shi ne kawai saƙon. Wannan saƙo yana da muhimmanci a tura shi duniya ta ji, saboda mu ma sun yi ne don mu ji, to mu ma muna so su ji namu.
Dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya, inda talakan Najeriya suka zuba ido domin su ga yadda zaɓen 2023 zai kasance, musamman a jihar Kano, inda kowane layi ya naɗa zare ba tare da ɓata lokaci ba, suna jira su ga waye zai iya nasara a wannan zaɓe. Ko ma wane ne dai, mu dai tashar Ɗan Isa 91 abin da take roƙo shine Allah ya zaɓa mana shugaba mafi alkhairi, sannan mutum ya san wanda zai zaɓa a kowane fati ne, kar ya je ya zaɓen tumun dare, ko kuma kar fati ya ruɗe shi ya je ya zaɓo wa kansa mutanen tsiya-tsiya. Wannan kenan. Muna jira mu ji comment ɗinku daga, muna jira mu ji amsoshinku a comment section. Sai mun haɗu ku a bidiyo na gaba. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mun gode. Kar ku manta da subscribe.